Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
To wannan wasiƙa ce ko kuma faɗakarwa ko kuma ilmantarwa ko kuma wa'azantarwa. Wannan wasiƙa ce daga bakin Maman Fatima Ghana, wanda ta bayyana waɗansu abubuwa waɗanda ya kamata a ce mun duba kafin mu yarda da mutum a rayuwarmu, musamman ma kuwa yanayin yadda take duba da ɓangaren 'yan mata, ta yadda suke faɗawa da soyayya ba tare da sun yi zazzurfan tunani wajen ganin cewa wa za su so ba, wanda yanzu haka ta fito tana fafatawa ta inda take so ta wayarwa da 'yan matan kai. Sani na ne sanin ku ne, wannan zamani ana fama da samari mayaudara, haka zalika ana fama da 'yan mata mayaudara, amma abin da ya fi ciwo shine namiji ya yaudari mace. Wannan ya fi ciwo, dama ba sabon abu ba ne don mace ta yaudari namiji, sai dai kuma duka babu daɗi. To a wannan hangen ne ya sa wannan baiwar Allah ta fito domin ta nuna wa mutane kuma ta bambance masa aya da tsakuwa ta yadda za a gano namiji mayaudari da wuri. Wanda idan dai har kika gane haka yake, to lalle babu shakka idan shirin auren shi kike da shi to ki janye. Duk da cewa idan dai har magana ta kai da aure to babu shakka an bar batun yaudara kuma an bar batun wani abu na wasa, sai dai kuma a ɗaura sabon zama. Tana nuna maki yadda ko da kin je ɗakin shi ba za ki taɓa wulaƙanta ba kuma ba zai ji ya daina son ki ba. To menene abin da wannan malama ta faɗa, wato Malama Fatima Ghana? Muna jiran mu ji menene wannan malama ta faɗa, ko kuma mu ce Maman Fatima Ghana. Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don jin cikakken bayani daga bakin wannan malama. Kar ka taɓa aminta da wanda ya bar sallah, da sannu zai guje ka kamar yadda ya guji bautar Ubangijinsa, a cewar Maman Fatima Ghana. Hakikanin gaskiya wannan Maman Fatima Ghana ta yi magana mai harshen damo, kuma ta yi maganar da mutane ya kamata a ce sun ji kuma sun gamsu. Duba da yanayin yadda rayuwa yanzu haka ta karkata akalar ta ɓangaren yaudara da cin amana, musamman ma kuwa yaudarar wanda ya yarda da kai an fahimta, wannan shi ake kira butulci, san kana kuma a ƙara da kiransa da yaudara. Kaga abin ya haɗe ya zama biyu. Lalle babu shakka babu daɗi yaudara, haka zalika babu daɗi cin amana. Dukkanin inda ka ji an kira da mutum butulu, to haƙiƙa ya kai butulun, ya kai kuma a kira shi da hakan. To kamar yanayin yadda Fatima Ghana ta bayyana wa mutane, lalle babu shakka ya kamata a ce mun tsaya mun yi duba da kuma nazari da dogon tunani akan abin da wannan baiwar Allah ta faɗa. Tunda dukkanin inda ka ji wani kishin kishin foto, lalle babu shakka da labari. Musamman mata, yanayin yadda yanzu idan su ya rufe a neman namijin da ya dace da rayuwarsu wanda za su aura. To ya kamata a ce kuna bibiyar irin su Maman Fatima, duba da yanayin yadda suke da kwanya wajen ganin cewa ya kamata a ce sun yi nazari sun dubo irin namijin da ya kamata a ce macen ta aura. A don haka ta zaɓo take cewa kar ka yarda ka aminta da wanda baya sallah, domin kuwa zai guje ka kamar yadda ya guji bautar Ubangijinsa. Na sani ka sani Ubangiji shine lamba ɗaya, kuma shi ya kamata a ce an bautawa a daidai da lokacin da ake buƙatar yin bautar, duba da ita bautar ma lokaci gare ta. To amma soyayya fa, idan dai har ka auri mace ba ta da wani lokaci, ko da yaushe takan tabewa a zuciyar wanda yake so ɗin. To idan ya manta da sallah wacce take zuwa lokaci bayan lokaci, ta ya za a ce ba zai manta da ke ba? Kuma sallah bautar Ubangiji ce. Na tabbata duk wata mace da zaka so a rayuwarka bayan Allah subhanahu wata'ala ne, tunda shi ya yi ka, sai dai idan kuma zuciyarka babu imani a cikinta. Ko da kuwa zuciyarka babu imani a cikinta, dole ne ka riƙa tuna Allah lokaci zuwa lokaci, tunda shi Allah shi da kansa yi wannan halittar wacce ba za ka taɓa mantawa da shi ba a cikin ranka. Hakan ya sa mutane da dama suka gamsu da bayanin Maman Fatima Ghana. Mama sauraron mu na yau da kullum, shin me za ku ce a dangane da wannan shawari da ta ba mu? Shin mata, 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba za su bi shi, ko kuma har ma matan auren za su dage wajen ganin cewa mazajensu sun damu da sallah, tunda mun gano sallah ita ce tushen zaman lafiya da komai ma na rayuwa? Ku biyo mu da comment da irin ra'ayin da yake cikin zuciyarku.